Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da haka a yau a sabon bidiyo a darasinmu na Computer Training 2023. Insha Allah bidiyon mu zai bayani akan yadda za ka yi amfani da kwamfuta ka bayan ka kunna ta. A baya in ba ku mance ba, mun yi darasi akan yadda za ka yi amfani da keyboard. To insha Allah wa bidiyon mu zai bayani akan yadda za ka yi amfani da kwamfutar kanta in ka kunna ta. Farko ɗan uwa, da ka kunna kwamfutar ka, kowace kwamfuta, desktop, laptop, da haka suke, duk da ka buɗe fuskan su haka za su buɗe ma. To da farko da ka buɗe kwamfutar ka, ana so ka ɗan ringa right click, ka ƙara right click haka, ka ɗan ringa right click ko da sau biyu ne, saboda kamar yana ɗan hana ma kwamfutar ka virus da wasu abubuwa. Kamar waya ce, inda waya za ka ga in ka yi minimizing, za ka ga yana ɗan rage maka shan caji da background apps duk za su fita. To ita ma kamar haka. Misali kana so ka access, ka shiga ka ga sauran application ɗinka, dan nan ba kowane application da ke cikin kwamfutar nan bane yake gaban nan, sai in na sa shi ina kuma iya cire shi. To misali ina so in sa wani application ko kuma ina so in ga application da ke kan kwamfutar gaba ɗaya, za ka rinna sai ka shiga all apps. Kana shiga kuma ga application, sauran application da ke ciki, su calculator, calendar, camera, ga su nan dai da yawa. Ya danganta, za ku iya ganin su menene, Microsoft suna money menene da sauransu. To misali kuma in ma ba ga wani abu ba kana neman shi, za ka iya zuwa nan search, ka yi searching abin da kake so. Misali zan ce Microsoft Office Excel. To kun ga Microsoft nan ya fito. Duk abin da kake nema, ko calculator na, misali zan sa calculator. Kun ga gashi ya fito. In ba calculator na fito. To haka za ka ringa da abin da kake nema, ya danganta da abubuwan da kake nema, za ka iya duba shi. Misali a ce ina so in sa wani application, in kuka lura application ɗin da ke nan wurin, application da ke nan wurin ba kowanne application da ke nan ba. Misali in kuka lura this PC bai nan, ga kuma wannan recycle bin, ga network shortcut, ga wannan smart menene. Ina so in sa shi, misali ku lura, sai in yi right click. Idan na yi right click, sai in danna pin to taskbar. Pin to taskbar nan wurin shi ake ce ma taskbar. Duk wani abu da ke ƙasa nan taskbar ake ce mai taskbar. Taskbar, ga taskbar apps haka. Kun ga abin ya rana, kun ga rana. In ina so kuma in cire shi, zan zo kan shi ne, sai in yi right click, sai in danna unpin to taskbar. Misali kuma a ce ina so in shiga in access ɗin bidiyo na, in ga bidiyo kan da ke cikin system ɗina, ko kuma in ga how many gig ce. Misali ma iya na zai sayan kwamfuta ce, zan shiga File Explorer, sai in shiga this PC, sai ka shigo local disk. Kun gani, kun ga memory computer gaba ɗaya total size 232 gig, ga space free wanda nake amfani da shi free shine 165 gig. Ya danganta da wanda kake, yadda kake amfani da kwamfuta. In ka yi right click cikin shi, zai gwada maka duk abubuwan da ke cikin kwamfuta, daga bidiyon ka da hotuna da sauransu, duk cikin nan za su ringa zama. In ka danna, in kuma bidiyo kake so ka biya, kana iya zuwa bidiyo ka danna ka ga bidiyon ka. Amma in kana so ka ga abubuwan da ke cikin memory gaba ɗaya, za ka zo this PC, sai ka danna nan, ka yi right click. Da za ka gani yadda na shiga. Kana iya double click ko kuma kana kuma iya right click ka danna open, kana kuma iya double click kamar haka. Ya danganta da yadda kake amfani da naka. To da ka shigo, misali a ce ni yanzu ina so in ga abubuwan da nake. Misali a cikin waya za ka ga idan ka danna wurin minimizing, za ka ga duk abubuwan da kake yi. Ni misali bari ku gani, zan shiga File Explorer. To nan ga shi nan task view, task view shi ne ake cewa task view. Da ka danna shi, za ka ga da abubuwan da kake a cikin kwamfutar ka. Misali ni yanzu gashi na shiga File Explorer, gashi kuma ina screen recorder. Wurin dawo nan. To misali kuma a ce kana so ka ga ka yi connecting network, nan ɓangaren network ne, ba muku ganin nan ba. Kun gani nan, in ka danna za ku ce ba ku ga caja ba, wurin caji nan. Kun ga wurin caji nan, ga wurin wifi, kana so ka yi connecting Akwai Bluetooth da sauransu. Ya danganta kowace kwamfuta. Ni da ke na ɓoye nawa ne dan shi ba shi ba, amma sauran kwamfuta za ku ga charging ɗin nan suke duk buɗe suke, ana gani da WiFi da sauransu. In ka danna mana na gaba ɗaya za ka gan su. Kun ga su nan, ga su nan, ga WiFi, ga menene, ga Bluetooth. Bluetooth na yana da matsala ne, wasu mai ba sai ya dinga fita yana dawowa. Ya danganta, wata haka kullum sai ya dawo kar ku ga ba ku gan shi ba, amma ku a kwamfuta ku za ku gan shi. In za ka yi receiving file da sauransu, nan battery saver ne. In ka danna shi zai rage ma shan battery da sauransu. Ga airplane da sauransu. Misali kuma nan keyboard, in ba ka so ka yi amfani da keyboard, in ka danna shi aka double click. Misali a ce ina so in using, ko kana zaune ne ba ka son ka taɓa keyboard, za ka yi amfani da wannan. Misali bari ku ga amfani shi, bari shiga search, in danna, bari in danna calculator. Calculator gashi nan ma ya fito, kun ga ya fito. To shine amfanin shi. Misali ba ka so ka taɓa danna mouse ɗin, ba ka so ka taɓa madannin keyboard ɗinka, to za ka yi amfani da shi. Ok, yan uwa, duka duka bidiyon namu an zai aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku like, ku share domin yan uwa da yawa su amfana. A daidai ne nake cewa wassalamu alaikum.